Mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. In kun kasance tare da mu kamin mu tafi hutun rabin lokaci, dakta na mana bayani ne dangane da cututtukan da ke addaban dawaki. Ya fara mana bayani abin da ya fi kawo musu matsala a ƙwarai shine ciwon ciki, inda ya fara gwada mana yadda cikin doki yake da kuma yadda akan iya samun matsalan. Dakta, kana cikin bayani muka tafi.
Kamar yadda na fara bayani game da ciwon ciki na doki, na faɗi abubuwa da ke iya sa ciwon ciki, kamar na fara da shi yashi, yadda yashi ke toshe hanjin ciki ya hana ma abincin da ke cikin ciki wucewa, sannan kuma daga bayan shi kuma sai ya zama empty, ba komai ciki.
Yashi. Na'am. Inda ka kwatanta shi inda ka kwatanta shi da tuwon ruwa idan aka naɗe haka.
Da tiyan ruwa ba, wanda in anka naɗe shi ruwan za su bar wucewa, shi ma cikin hanjin dokin su ma in sun ka samu wani abu wanda zai naɗe su, su ma abincin zai bar wucewa, wanda matsala ne.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
So za mu ɗauke su guda guda sai mu ɗan yi bayanin su insha Allahu.
Na'am.
To shi wannan yashin idan ya toshe hanjin, kaga daga gaba, that is daga ciki zuwa ƙananan hanji, abinci ba zai wuce ba saboda an riga an toshe hanyar.
Na'am. Ƙwarai.
Can kuma bayan gaba ɗaya shi kuma zai zama babu komai ciki. To an samu matsala biyu, daga bayan zai matse sosai saboda babu komai ciki, sai ya fara matsewa yana gamewa.
Tunda ba komai.
Shi yasa ma wani lokaci ko an sa hannu ta bayan dokin a ce bari a ɗan gani a ɗebo kashi hakan ga, ba za ka ga babu komai ciki.
Kashi ko wani abu, eh. Ba komai. Saboda ba markaɗa abincin ba, ba sarrafa shi ba, balantana ya zama kashi.
Saboda ba a sarrafa ba balle har shi kawo nan.
Na'am.
Can kuma daga gaban inda anka toshe shi kuma sai abincin ya ta zama ciki, bai kai inda ya kamata ya kai ba har a ida sarrafa shi a hitar da shi, sai ya ta zama cikin wurin, sai ya kume, sai ya kama kumbura. To daga nan kumburi zai fara shi kuma. Sannan wannan yashin zai ci gaba da taruwa wurin a hankali a hankali, shina matse wannan fatar ta hanji, yana matsar da ita.
Na'am.
Lokacin da yake matsar da ita za a samu jijiyoyi waɗanda ke kawo ma hanji jini, su kuma abin zai shahe su, za su ɗan fara tsatsagewa hakan ga kaɗan yadda
Na'am. Baccin wataƙila su ma sun kumbura, jini ya cika su dole.
ciki jini ya cika an matse su, wanda ke zuwa bai komawa lokacin, so zai kama ɗan hita kaɗan kaɗan ya shigo cikin wannan kwararon na hanji.
An matse. Ƙwarai. Na'am.
So wannan ruwan jinin da zai hitowa zai rage ma jini ƙarhi, jinin da ke kewaya, saboda an rage mai yawa.
Ainihi wanda ke gudana cikin jiki.
Da hakan ga ita kuma zuciya za ta yi ƙoƙarin tura jini zuwa inda duk ya kamata, kaga za ta ƙara yin aiki mai yawa wanda bai kamata ta yi ba.
Zuwa aiki. Ƙwarai.
So wannan kaga alaƙar da ciwon ciki ke haddasawa har zuwa ga zuciya. Sannan in an samu an gano matsalar kai tsaye da wuri-wuri, abu ne wanda za a iya magancewa.
Magance.
Amma idan aka bar shi ya ci gaba da ci gaba haka nan, za a kai lokacin da doki zai kai kwance. Ya kai kwance ga shi bai ko tashi bai iya ƙafafun shi, bai iya cin abinci saboda nan cikin nashi ya riga ya tunkushe, can bayan ba komai, so bai iya cin abinci. Sannan wannan matsuwar da yashin ke mai ga fatar shi ta hanji, shi ma zai kama sa yana jin ciwo sosai ga wurin.
Ciwo ga wannan wuri.
Za ka ga alamun da za ka gani in yana fama da wannan ciwon cikin, za ka ga doki ko yaushe gashi kwance yana ta juye-juye, wanda wannan juye-juyen ya saɓa ma wancan da suke yi na al'ada wanda suke abin gan jikinsu, kula da jikinsu.
Ciwon cikin. Na ƙoƙarin kula da jiki da
Wannan zai yi shi ne tare da halbe-halbe, ya juya ya shushshura, ya ɗaga kai yana buɗe hanji,
Amma kamar birgima dai kenan, yana buɗe baki yana
yana buɗe baki, yana wani lokaci ma har kuka za ka ji dokin na yi saboda tsananin zahin da yake ji.
zafi.
In ya iya samu ya yunƙura ya tashi, za ka ga yana ƙoƙarin shurin ciki. Za ka ga koyaushe yana ƙoƙarin shurin cikin ko ya juya hakan ga da bakin shi yana son ya taɓo wurin.
Shurin ciki.
Wannan su ne alamun da ganin su ka san cewa to wannan dokin yana fama da matsalar ciwon ciki kenan. Wannan na gehen yashi kenan.
Yashi kenan.
Wani abu kuma wanda ke sa ciwon cikin shine akwai wasu abin nan cututtuka na parasite, mahiya muna kiran su ko to abin nan ake kiransu ko tsutsar ciki ko macijin ciki wasu.
Ƙwayoyin halitta. Eh ƙwarai haka, eh.
To su ma suna wahal da doki sosai.
Na'am.
Kuma shi ma wannan tsutsar cikin ko ba macijin cikin suna cin su ne lokacin da suke cin ciyawa.
A samu mafi yawa nan suke cin su, in suka ci sai su je sai su ida girma cikin cikinsu.
Musamman irin masu wanda ake bari sukan kiwata ko kuma sukan yi kiwo a wuri da ke da girma kenan, ko kuma irin inda ciyawa ya fito an ba su su fita su yi kiwo haka.
Eh,
Ko idan ma aka je aka ɗibo ana iya samun wannan.
eh, inda dai kaga in suna kiwo cikin ciyawa suna iya cin waɗannan macijin cikin ko hanjin ciki. In aka siyo haki daga wani wuri aka kawo ɗanye, ana iya siyowa kuma da shi a kawo musu.
Ɗanye. Da shi aka.
Eh, to ala ayyi halin dai kuma ba a fasa ba doki haki.
Ƙwarai, ba a fashi.
So kaga kenan sai dai a ɗauki wani mataki.
Wataƙila har da ƙasan ma ana iya samu ta nan.
Har da ƙasar ana iya samu ta nan.
Tunda ba a gyara ba an kawo, wataƙila kawai ya ci.
Of course, ba wankewa aka yi ba ko iyaka an kawo zube mai ɗaya za a yi.
Na'am. Kawai an zube.
Eh, so wannan macijin cikin shi ma suna kawo ma dawaki matsala. Su kuma nasu kusan matsala biyu ce.
Na'am.
Za su dai toshe hanjin in suka yi yawa. Don in sun yi yawa su ba zama suka yi ɗaiɗaiku wuri guda ba, kan ga wangana can wangana nan, a'a, gamewa suka yi wuri guda.
Su tsutsan kenan gamayya za su yi su.
Eh, gamewa za su yi wuri guda suna ta al'amuransu. To lokacin da suka game nan in sun kai over sai su kai har su toshe hanjin, ya zan abincin bai wucewa yadda ya kamata. Sannan bancin sun toshe, ɗan abincin da ya samu ya ci aka markaɗa shi cikin ciki yana kaiwa cikin hanji, maimakon hanjin ya tsotse ya shiga cikin jikin doki sai su su kwashe.
Su ma. Su za su canje.
To sai kaga doki na ta ramewa, ana bashi yana ramewa, ana bashi yana ramewa, sannu sannu har su kai lokacin da za su toshe hanjin gaba ɗaya.
Yana da maƙwabta masu zaluntar shi kenan bai
Daga nan sai yana da wasu abokan zama amma ba na alheri ba wannan lokacin.
Na'am.
So ka ji abin da ke faruwa game da su kuma tsutsotsin ciki, eh, ko macijin ciki.
Tsutsan ciki, na'am.
To akwai kuma wani kuma abu wanda shi ma ke haifar da ciwon cikin.
Na'am.
Shi ne ana kiran shi torsion, volvulus torsion. Torsion shine naɗewar hanji ya mirɗe kamar dai misali in ka yi wanki.
Naɗewar hanji ko? A kan wani sashe na hanjin naɗi na kusan digiri 360 kenan za a ce.
Eh, eh, ya naɗe. Eh, wani lokaci har 700 shi na kaiwa ya mimmirɗe ya mimmirɗe, na'am.
Subhanallah, naɗi eh.
Eh, wanda ka san dai misali a ce ka wanke zani ko riga ko wani abu.
Na'am. Haka.
In ka zo irin murɗiyan nan da ake a matse ruwa ya hita, to kuma haka na hanjin sai ya kama murɗiya.
Ƙwarai. Eh, na'am.
Shi kama murɗiya, wani lokaci murɗewar zai kai tun yana irin 45 degree har shi kai 90, har ya kai 180, har ya kai 360.
Hankali.
Da ya kai 360 kaga babu magana, babu maganan abinci ya wuce.
Babu, babu. Ba kusurwar da zai iya samu ya raba.
Babu, eh, da ya kai 360 degree ya naɗe gaba ɗaya kenan, abinci bai iya wucewa.
An naɗe duka gaba.
Sannan bancin abinci bai iya wucewa, su waɗannan jiyojin na hanji waɗanda ke kawo jini da jaye wanda aka yi amfani da shi su ma sun naɗe kenan.
Na'am. Ƙwarai.
So jini zai bar zuwa. Idan jini ya bar zuwa ga wuri, abin da zai faru daga baya za a samu abin da ake kira ischemia.
Ƙwarai.
Ba yanayin da babu jini bai isa ga wuri kenan.
Eh. Kusan jini bai isa wuri, zai fara ƙeƙeshewa ko bushewa haka dai.
Eh, zai fara eh sai ya fara eh sai ya fara abin nan lalacewa a hankali a hankali har ya zo ya ruɓe.
Yana zagonyewa, ruɓewa da su, na'am.
Eh, so wannan shi ma matsala ce babba wadda ke addabar tana addabar dawaki.
Na'am.
So kusan dai waɗannan su ne mafi yawan abubuwan da ke kawo ma doki ciwon ciki.
Ciwon ciki.
Amma kowannensu su wa'yancan biyu ɗin na farin da na yashi da na tsutsotsin ciki, su in an samu an gano da wuri aka kira likitoci kai tsaye za a samu shawo kan wannan al'amarin.
Yashi da tsutsan ciki, na'am. Da wuri.
Amma shi wannan na murɗewar cikin, na murɗewar hanjin, shi gaskiya yana da matsala sosai. Idan dai idan ya kai irin 360 ɗin nan zuwa sama, to sai an feɗe an buɗe, sai an buɗe cikin.
Kuma zai yana iya kaiwa ga fiɗa kenan wataƙila. Sai an feɗe, sai an fiɗa.
Sai an yi hiɗa an buɗe an gyara.
Kuma na san.
Wannan aka yi ɗan gwajin nan aka gano cewa hanjin lahiya lau suke, za su iya ci gaba da rayuwa yadda ya kamata. To ba sai an yanke su ba.
Yanke ba.
Amma idan aka gano cewa sun riga sun mutu, wannan gehen da ya nannaɗe ɗin ya mutu, to dole sai an yi abin da ake ce ma resection and anastomosis.
Za a yanke. Resection and anatomy.
Iya, sai an kace wannan gehen da wannan gehen, eh, aka cire lalataccen sai a sake haɗe masu lahiyar wuri guda.
Yanka da haɗi. Eh, a yanke na sai an ɗan rage dai tsayin kenan.
An rage mai tsayi, kaga an naƙasa shi.
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh, so wannan shine. To sai kuma game da yadda ya kamata a yi saboda kar a samu wannan matsalar, kiyayewar da ya kamata a yi kar doki ya samu wannan matsalar ta ciwon ciki.
Wannan a ba da Na'am.
Na ɗaya, Wurin bashi abincin, maimakon a tule abincin ga ƙasa, sai a sa cikin ɗan baho hakan ga. Mafi yawa yanzu masu dawaki za ka ga suna aje kwanna manya inda suke sa musu abinci. Ba dussa da tsaba ɗaya ake sawa cikin kwano ba, har da shi kai ne hakin ya kamata a ce an sa cikin kwano, saboda lokacin da yake ci kar ya gamo da ƙasar da ke ƙasa.
Haka. Kwano. Ƙasa da
Eh. So in an kai haka nan kaga za a rage sosai.
Waƴansu wurare ma wani ɗan akwati nakan ga ake yi da katakayya.
Eh. Eh, na katako ba. Wasu kuma suna amfani da drum, wasu na amfani da manyan bahuna hakan ga na dai eh.
Waƴansu kuma sarƙafewa sarƙafe.
Wasu kuma a sarƙafe musu ga rufin rumfarsu.
Eh, eh, in ya so gashi nan suna ci yana
Eh, to kaga duk eh, to duk ƙoƙari ne dai ake yi a ga cewa dokin bai ci ƙasa ba don kar ta je ta yi mai illa ta haifar da ciwon ciki. Haka su ma tsutsotsin ciki su kuma ana buƙatan a zanka ba su maganin da zai wanke cikin.
tsutsotsin ciki. Na'am.
Akwai maganin wanke ciki na doki.
Kamar yadda dai mutum shi ma yake sha na fidda.
Eh, shi ma mutum likitocin mutane na kullum nuna wa mutane, musamman yara ma dai, a zanka ba su maganin wanke ciki da sauransu, saboda to waɗannan tsutsotsin ne ake son a wanke, ba komi ba. Eh, to su ma ya kamata dawakin a ce ana ba su wannan maganin akai akai. Kana da sai ka tuntuɓi likita wanda zai ma bayanin ga irin wanda ya kamata ka bai, ga gwargwadon da za a ba su, ga lokacin da ya kamata a ba su, da tsakanin lokaci kaza zuwa lokaci, eh, duk wannan likitoci za su iya yi ma mai doki wannan bayanin.
Lallai kamar. Na'am.
Na'am. To wannan shine game da ciwon ciki.
Ciwon ciki. Na'am.
Eh. Sai kuma wata matsala guda wadda ita ma tana da muhimmanci sosai ga doki, shine na ciwon ƙafa. Ciwon ƙafa. Ciwon ƙafan nan kusan za mu iya cewa kashi biyu.
Na'am.
Akwai wanda ainihin ƙafa yake ciwon ga ƙafa shike. Akwai kuma lokacin da za ka ga doki na ɗingishi amma ciwon ba wai ga ƙafa yake ba, a wani wuri yake, amma saboda tsananin zafin da yake ji zai sa shi har da wannan ɗingishin. Kamar misali ciwon cikin da muka gama bayani.
Na'am.
Wani lokaci ciwon ciki kafin su ida kai kwance za ka ga suna ɗan tahiya suna ɗingishi hakan.
Ɗingisawa.
Eh, to ba wai ainihin ciwon ga ƙafa yake ba. Ciwon cikin ne, amma saboda tsananin zahin ciwon cikin zai sa su har da ɗan ɗingishi, saboda ba su son ba kowane irin taki za su yi lokacin ba su ji daɗi.
Ya kai shi ga
So wurin ƙoƙarin dai su rage ciwon, eh, sai ya zama suna ɗan ɗingisawa hakan ga.
ciwon
To in ba a bincika ba sai a aza ƙafa ta adda matsala, sai a je a yi ta faman treating, kula da ƙafa, amma matsala ba ƙafa take ba, eh, cikin ciki take.
ƙafa. Kula da ƙafa, magance ƙafa ba. Na'am.
Shi yasa yake da amfani da ka ga dai abin da baka yarda da shi ba, to ka biɗi likitan dabbobi wanda zai zo shi diba, wanda zai iya gano cewa a matsalar nan ai ga inda take ma, ba inda ake tunanin ta ba.
Na'am.
So shi kuma ainihin ciwon ƙafa wanda ka haddaba ƙafafunsu mafi yawa ya ta'allaka ga ƙohoto. Ƙohoton nan yana da muhimmanci sosai ga rayuwar doki. So duk abin da zai kawo matsala ga ƙohoton nan zai iya haifar da wata irin babban gibi ga rayuwarsu. Tunda in hawan doki ake yi don wata alfarma, in sukuwa ake da shi, in polo, duk al'amarin nan dai na ga ƙafan nan.
Ga ƙafa ne.
Ita ce za ta yin mafi yawan abin da za a yi. To ciwon ƙafa shi na da muhimmanci sosai ga dawaki. Mafi yawa shi wannan ƙohoton da gaban shi inda muke gani in doki na tsaye, shi za ka gan shi ga shi busasshe ne hakan ga, mai abin nan ƙwari sosai hakan ga, bai jin abin nan zahi.
Ƙwarai. Na'am.
Shi yasa za ka ga ya taka dutse, ya taka mi, bai da matsala. To amma ƙarƙashin shi da ƙarƙashin shi in abin ka ɗaga ƙafar ne ka rega ka gani, eh, za ka ga akwai wani ɗan rami rami hakan ga a ciki.
A diba.
To da tsakiyar wannan ramin, to wannan wurin shi kuma yana da rai sosai, yana da rayuwa. Wannan wurin shi na buƙatan kula sosai. Ba a son ƙazanta ta cika shi, ba a son wani caɓe-caɓe hakan ga ya cika shi. Ana buƙatan koyaushe a zanka kula da shi.
Na'am.
Don mafi yawa shi ke kawo wannan laminitis ɗin, wato ciwon ɗingishin doki ya kama gurmunta ko wani abu.
Doki, eh.
So za ka ga mafi yawa masu dawaki ma yanzu su yake sun ɗan fara sabawa da abin, suna ƙoƙarin koyaushe za ka ga suna ɗaga ƙafan dokin ana ɗan gyaggyarawa, ana cire dattin da a ciki.
Ana ɗan gyaggyarawa ana cirewa.
Saboda shi ƙwayoyin cuta na iya yin illa a kai ne.
Wannan tsakiyar.
Tsakiya.
Amma shi na da saman na da wajen nan wanda muke gani, mafi yawa eh, shi ana rage shi in yayi tsayi.
Shi ai kusan kamar ma ana rage shi ai in yayi tsayi. Ana trimming ko ana ɗan aske shi haka.
Ana trimming, eh, ana sa akwai ƙarfen da aka amfani da su a ɗan gyara shi, a yanke shi, a yi mai shape da kyau.
A ɗan gyara. Shi ma ɗin to shi ma sai a hankali kenan kar a ci da yawa.
A shi ma sai a hankali, don in an ka je an ka wuce daidai inda aka wuce inda bai da aka kai inda adda rai ɗin, so akwai matsala.
To akwai
Dan za kana sare wannan gehen za ka ga dokin ya zabura, sai jini ya hita.
dokin jini.
Kaga an koma baya kenan, sai an koma wani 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 jinya kuma.
Sai an jira har ya tunda kusan kaman akaifa ne ko in ce ƙumba idan
Eh, kamar dai ko aka yi face kila ka kira mai yankan ƙumba sai ya wuce sai ya kai can ciki, an samu matsala, sai an koma sabon jinya.
aka yanka can ciki matsala. Ƙwarai.
To kamar haka nan ne su ma.
Na'am.
Eh, to mafi yawa shi ciwon ƙafa za ka ga dokin zai riƙe ƙafar gaba ɗaya, zai ya danganta daga tsananin ciwon. In farin farawa ne bai daɗe ba, so za ka ga yana ɗan ƙoƙari shina aza ta a hankali a hankali, amma bai sake mata nauyi.
Amma wannan bai da alaƙa da wani irin tsayi da dawaki kan yi haka wani lokaci kamar an ɗan bai da
Eh, a bai da alaƙa, kasan suna tsayi kan ƙafa baya guda sai su riƙe guda.
ƙwarai eh eh sai su ɗan ɗaga eh.
Eh, wannan shi yana da alaƙa. Mafi yawa in har ya kai ga ɗauke ƙafar, to abin ya yi tsanani kenan, ciwon ya yi tsanani kenan.
To. Na'am.
Dan zai fara ne da kamar ɗan gurmunta haka, ɗingishi, sai daga baya har ya zan in yayi tsanani sai ya ga ya ɗauke ƙafa. Kuma lokacin yadda za ka da an diba za a ga alamun kumburi kumburi da can ƙasan ƙafa mafi yawa da baya, daga bayan ƙafar in aka diba za a ga alamun ɗan kumburi kumburi hakan ga.
Ƙasa.
Sannan ana taɓawa zai zabura, zai ƙoƙarin ya hisge ƙafar.
Zai.
Wanda in lahiya lau ne ko ka taɓa wurin bai damuwa, bai jin komi.
Bai damu.
Amma lokacin da take cikin wannan ciwon ana taɓawa samu withdrawal reflex, zai jaye ƙafar da sauri.
Akwai zabo. Nan take.
Alamun cewa kenan akwai zahin da yake ji wurin nan.
To amma na ji akwai wani abu kuma da ake ce da shi da horseshoe ne ko takalmi ne ko mene ne da eh za ka ji
Eh, takalmin dawaki ba? Eh, sosai ko ana sa musu takalmi, kuma duk dai ƙoƙarin a kare wannan tsakiyar da na gaya ma, eh, saboda kar ya samu matsala.
tsakiyan na'am.
Shi yasa ake musu takalmi wanda ake sa.
Wannan
To shi kenan sa takalmin iyawa ne. In ka je wurin sa takalmin baka iya ba, sai maimakon ka yi kariya sai ka yi ɓarna.
tash. Ai ɓarna.
Eh, so sa takalmin shi ma iyawa ne, dan akwai inda ake liƙe shi.
Na'am. Kusan na ga kamar bugawa ake.
Eh, bugawa ake yi.
Ɗan eh.
To akwai wasu ƴan layuka da aka ƙohoton shi kenan. To akwai inda ya kamata a buga takalmin. In ka je ka buga shi ba wannan wurin ba, ka buga shi wani wuri wanda bai dace ba, to za a samu matsala shi ma. Shi ma zai haifar da ciwon ƙafa na ƙohoto. Eh, wannan shine game da na ciwon ƙafa. So sai kuma wata matsala wadda ke addabar dawaki, akwai wani ciwo da muke kira early morning disease. Kamar dai eh, ko Monday morning disease hakan ga.
Irin Monday ko Monday morning ko dai wani disease eh.
So mafi yawa abin da ke faruwa a wannan doki ne ya daɗe ba a wani al'amari da shi ba, a wani ta'ammali da shi, illa kawai a jiɗe shike, ba a hita zagaya da shi ba, ba a yi sukuwa da shi ba, ba a yi polo ba.
Ba a fita zagayen gari ba an daɗe gashi nan ajiye.
Kawai dai turki ɗaya shike yana cin abinci. Ya ɗau lokaci mai tsawo yana cin abinci, babu wani aiki da yake. Sai farar guda ɗaya a ɗauko shi a ce yau sukuwa zai shiga.
A ce za a je sukuwa.
Ana sa shi sukuwan nan sai ya zube. Ko da zai yi sukuwa, amma shi kuma ana da to tun da safe za a tashi a tarar da shi gashi ya kasa, ya faɗi ƙasa.
Ƙasa yayi.
Saboda me? Saboda ko ga misali mutum in ya kwatanta baka saba da tseren gudu ba ko buga ƙwallo hakan ga, sai aka ce ɗaya malam yau da kai za a buga ma eh shi eh NYSC camp ko wurin ko camp na 'yan sanda ko na sojoji, sai a ce yau gudun mita 10 za a yi.
Aka wayi gari. Ko misalin NYSC camp baka samu guje-guje ba aka haɗa ka da sojoji. Eh, na'am. Za a yi.
Kai da baka taɓa yin gudun mita ɗaya ba, ko kuma kila ka shekara 5 baka yi ba, ko shekara ma baka yi gudu ba, sai yau dai a ce gudun mita 10 za ka yi.
Ɗaya ba. Rabon ƙwarai.
Kaga akwai matsala, faɗuwa sai mutum faɗuwa. To kamar haka nan ne su ma dawaki.
Ƙwarai.
Shi yasa suna buƙatan a tanka ɗan yin wannan motsa jinin da su, eh, ana motsa jininsu a hankali a hankali in ba su saba ba, ko kuma in sun daɗe ba su yi ba.
Zagaye ana ɗan zagayawa da su suna ɗan
Sai a zanka yi a hankali a hankali.
Za ka ga ko wanda irin masu gasan nan na tsere da sauransu kullum cikin training suke, suna ƙoƙarin kada a ɗau lokaci da kwarjinin da zai
Ana sa shi. Na'am. Eh, kullum cikin training suke. Eh, to abin da ake so ya zan dokin na nan da abin nan kwarjinin da zai iya yi ko da yaushe. Ba sai radda za a yi ba dai a tashi a tura shi ciki. So abin da ke faruwa wannan lokacin, idan ya daɗe cikin hutun nan, an ka zo an ka ɗauke shi ɗai an ka sa shi wani aiki mai ɗimbin yawa. So ko da zai gamawa, akwai wani sinadari da tsokar jiki ne za ta kama samar sa, wani abin nan ana kiran shi lactic acid. So zai taru da yawa. Wannan lactic acid ɗin shi zai zuwa duk ya
Tunda ko daga sunan ma ka ji acid, so abu ko da ke da alaƙa da acid.
eh, to zai zo duk sai ya daddake mai jiki, ya zama bai iya komi, duk jikin ya mai ya ɗibge mai, ya mai nauyi sosai. Ko da za a tashi da safe doki ya kasa, wani lokaci ma za a tarar ko miƙewa bai iya yi tsaye.
Kwance.
Eh, kwance, saboda an sa shi ya yi aiki mai ɗimbin yawa bayan ya daɗe baya yin komi. Sannan dawakin da sun kai samun irin wanga matsalar, mafi yawa dawakin da ake ciyarwa da tsaba, dan koyaushe tsaba suke ci, dusa da tsaba. Masu cin ciyawa su ma suna iya samun wannan matsala, amma dai za ta taho musu da sauƙi bisa ga waɗanda su tsaba kawai ake ciyar da su a kanta.
Da sauƙi
Eh. So waƴannan dai kusan su ne dai cututtuka waɗanda addabar doki dai waɗanda ya kamata a ce mun kula da su.
Kusan su ne cututtuka masu. To na san ba a rasa wasu dai wanda ke da alaƙa da irin ƙwayan cutan virus, ƙwayan cutan bacteria, ƙwayan cutan protozoa, ƙwayan cutan huhu na fungal kenan da sauransu.
Ya sosai. Eh, dukkaninsu.
Amma dai waɗannan dai biyu su ɗin ne dai suka fi addaban doki nan.
Eh, su ne suka fi addabar doki gaskiya mafi yawa.
Na'am. To idan muka diba yanzu, tunda kusan bayani kan yanayi da halittansu na ƙiran jiki da kuma yadda suke sarrafa abinci ya kai su ga samun ginin jiki da sauransu.
Na'am.
To za mu diba yanzu, zan so kai mana tsokaci akan abin da ke da alaƙa da cikakkiyar kula da ya kamata shi mai doki ya zamana da cewa kiyaye lahiyar shi, mazaunin shi, jin daɗin shi da dukkanin wani abun nan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓe mu da kula da dukkanin wani abu wanda ke da hanta ɗanye, ma'ana dukkanin wani abu wanda ke da rai.
Na'am. A kula da shi dokin ta kiyaye lahiyar shi da ma jin daɗin shi. Eh. Na'am. Sama.
To musamman abu ko da ya kai ga doki, mata ta shiga wuta domin musar da bata kula da ita ba, wata kuma ko kuma wani kuma ya shiga aljanna domin karen da ya sha, da ya bashi ruwa ya sha.
Da ya bayarwa.
To kaga, to ga doki dole mutum ne ya taka tsantsan.
Sosai.
Babu dai bambanci tsakanin su tunda dukkanin su ababe ne masu rai. To amma zai kyautu masu kallon mu da sauraron mu su fahimci irin waɗansu ababe, duk da dai ka mana bayanin waɗansu, amma gamayya yanzu irin kulan da ya kamata a ba shi dawaki, masu sukuwa ne, masu ajiye shi ne domin samun biyan buƙatar rayuwa da sauransu.
Masu rai ba? Na'am. Na'am, da jin daɗin shi ma dokin kanshi ba?
Da jin daɗin shi ma dokin kanshi.
Eh, na'am. To kula na farin dai abin da ya kamata mutum ya kula da shi shine ciswa.
Na'am.
Gaskiya saboda za ka ga wasu sun aje doki, mutum zai yi tunanin ya sayi doki dai ka sayi doki, to ba sayan doki ba, aje shi, kula da shi. Doki ba dabba ce wadda za ka ga aje a ɗebi ƙasari nan mara mai tsami a kwaso, bai cin irin wannan abubuwan.
A ba nan take.
Doki dabba ce mai alfarma.
Ƙwarai.
So dole a yi mai wannan harkar alfarmar. So ya kamata mutum tashin farin kafin ya sayi doki ya aje, ya kamata ya san cewa mi ad doki, mi doki ke buƙata.
Kuma dalilin da ya sa zai saye shi.
Eh, dalilin da kuma yasa ya saye shi. Na ɗaya kenan. To tun nan zai kawo kanka hukunci. Ya kamata in aje dokin nan ko bai kamata ba. In kana cikin tsarin da ya kamata su aje doki sai ka aje. In kana cikin tsarin da bai kamata su aje doki ba, tun farin kar ma sa kanka ciki.
Na'am.
Na'am. To sai kuma kula da wato lahiya. Ya kamata a ce ana kula da lahiya tai ko da yaushe ta hanyar dibin yanayin jiki nai. In fact har ma wani lokaci akan ce mai kula da doki ya dinga kula da ma har zahin jiki nai. Eh, yana da kyau a sanar da mutane cewa masu kula da doki ga Yanayin zahin jikin doki, akwai yadda ake ɗaukan zahin jiki ne. Duk mafi duk likitan da ka tuntuɓa na kusa gare ka zai iya gaya ma ga yadda za ka diba zahin jikin doki, wanda in ka diba shi, shi zai nuna ma cewa a dokin nan lahiya lau yake ko kuma akwai wata matsala.
Na'am.
Eh, saboda zahin jikin nan shina nuna, in ya rage yana nuna wata matsala, in ya ƙaru yana nuna wata matsala. So ya kamata a ce masu kula da dawaki sun san da wannan abun. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk bugawar jinin. Eh, akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su na diba yadda jinin doki ke bugawa, lahiya lau ko akwai matsala. Shi ma wannan ya kamata a kiyaye. Lumfashin shi, shi ma ya kamata a kiyaye, ya lumfashin shi ke tafiya, yana ya ragu ne, ya ƙaru, yana ɗaukar lokaci kafin ya shaƙi iska ko kuma kafin ya hitar da iska. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce mai kula da doki ya kiyaye da su, saboda su ne alamomi na kai tsaye waɗanda za ka gani ka ce a akwai matsala ga dokin nan. To kana ganin matsala ko abin da ya kamata ka yi, sai ka kira likita mafi kusa da kai ko ka je asibiti mafi kusa da kai saboda a diba. A gurguje, a kula da abin da ya shahi ƙawahun nan da nace na cire dattin nan da ya kamata a bashi muhimmanci.
Ƙwarai. Dole a bashi muhimmanci
Sannan kuma wurin da dokin yake tsaye, a kula da jaye kashin shi in yayi kai tsaye, ana gyara wurin Akwai ɗan rumfa da za ta kare shi da tsananin haske zahin rana ko kuma ruwa hakan ga ruwan sama.
Ya zama dai akwai ɗan rumfa dai.
Wanda sannan kuma da wanka in ya samu akai Har da wanka, doki na son wanka insha Allah.
Dakta gashi Har da wanka? To, masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne da Dr. Shehu Sidi, malami kuma mai bincike akan al'amura da suke da alaƙa da dabbobi, musamman abin da ya shafi zamantakewansu dabbobin da yadda suke haihuwa da yadda kuma suke ake ƙoƙarin a ga ana samun raɓanyansu a cikin al'umma. Yana tare da jami'an Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto, birnin Shehu. Muna masa godiya kuma muna ma dakta Allah saka da alkhairi, da fatan nan gaba idan muka turo katin gayyata zaka amsa gayyata tamu. Saka da alkhairi.
Amin, amin.
To ni kuma a madadin ni da na gabatar da hukumar Wisal Hausa TV, sai ku kasance tare da ni a cikin shirin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.